Wani sabon rikicin ya ɓarke tsakanin fitaccen ɗan kasuwa Elon Musk da shugaban ƙasar Amurka, wato Donald Trump, bayan tallafawa juna da suka yi na shekaru da dama. A yau zargi, barazana da kuma faɗa na neman kaurewa tsakaninsu. Wannan rikici ya girgiza siyasar Amurka da kuma duniya gaba ɗaya. A ranar 5 ga watan Yuni shekara ta 2025, Elon Musk ya girgiza duniya da wani saƙo a shafinsa na X, a inda ya zargi Donald Trump da kasancewa cikin takardun binciken Jeffrey Epstein wanda aka ɓoye shi saboda dalilan siyasa. A inda ya ce, "Lokaci ya yi da zan fasa ƙwai. Donald Trump yana cikin binciken takardun Epstein. Wannan shine dalilin da ya sa ba a fitar da su ba. Ka ji daɗinka, DJT." Wannan furuci ya sake hura wutar rikicin da ke tsakanin Elon Musk da kuma Donald Trump, wanda yanzu ya rikiɗe zuwa barazana da yiwuwar ƙarewar dangantakarsu. Dangantakar tasu ta samo asali ne daga shekarar 2016, lokacin da Elon Musk ya bayar da goyon baya mai ƙarfi ga yaƙin neman zaɓen Trump. Bayan nasarar Trump, Elon Musk ya samu muƙami mai ƙarfi, wato shugaban sashen tafi da harkokin gwamnati, a inda ya kasance yana da iko fiye da mataimakin shugaban ƙasa. Amma a shekara ta 2017, Elon Musk ya fice daga majalisar Trump bayan Amurka ta fita daga yarjejeniyar Paris kan sauyin yanayi. Ga jerin abubuwan da suka tada ƙura a shekara ta 2025. Faɗuwar kamfanonin Elon Musk. Bloomberg ta rawaito cewa darajar Tesla da SpaceX sun faɗi da biliyoyin daloli. Sabbin dokokin Trump. Trump ya sanya hannu kan wata sabuwar doka da ke barazana ga harkokin fasaha, wanda hakan ya taɓa X da kuma Tesla. Zargin Epstein. Elon Musk ya fitar da babban zargi kan Trump game da kasancewarsa cikin takardun zarge-zargen Epstein, wanda har yanzu FBI da New York Times ke cewa ana ci gaba da bincike kuma ba a fitar da cikakken rahoto ba. A wata hira da NBC News ranar 7 ga watan Yuni shekara ta 2025, Trump ya ce Elon Musk zai fuskanci mummunan hukunci idan ya tallafa wa 'yan takarar Democrats. Trump ya bayyana cewa dangantakarsu ta ƙare gaba ɗaya. A cikin furucin Elon Musk, ya bayyana cewa yana duba yiwuwar kafa sabuwar jam'iyya a Amurka domin ƙalubalantar Trump da kuma Republican Party. Wannan mataki zai girgiza tsarin siyasa na Amurka kuma yana iya haifar da sabuwar siyasa mai zafi a zaɓen 2028. Shin Elon Musk zai kafa jam'iyyar da za ta tarwatsa tasirin Trump? Shin Elon Musk zai iya kawo ƙarshen siyasar Donald Trump? Ku ci gaba da kasancewa da ETN, wato Express Television Network.